Tun da nake a duniyar Kannywood ban taɓa ganin jahili kamar Lawan Ahmad ba. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. A ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugabanmu, annabinmu Muhammad salawatu rabbi wa salamu alai, da alayensa da sahabbansa tare da sauran masu bin sunnarsa har zuwa ranar kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu daga cikin waɗanda za su bi shi da kyautatawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana soyayya da ƙauna da biyayya gare shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan imani da ayyuki na ƙwarai. Allah ta'ala ya tsare mana imaninmu. A mafi yawan mutane za su ga title ɗin nan da muka yi wa wannan bidiyo da cewa duk Kannywood, duk duniyar Kannywood ban taɓa ganin jahili irin Lawan Ahmad ba. So da yawa wannan maganar za ta yi wa mutane zafi, ban da shi kanshi za ta yi wa mutane zafi. Abin da ya sa na faɗi wannan dalili, wannan magana shine a duk wani abubuwa da ake tattaunawa akan harkar addini, za ka ga wannan jahilin yana ƙoƙari ya sako kanshi a ciki. Idan ba mu manta ba, akwai lokacin da ake shiri da shi a ɗaya daga cikin abokan kasuwancin shi, ko in ce abokan sana'ar shi ta fim, Hadiza Gabon, tana hira da shi yake faɗin wata magana, yake cewa wai duk wanda ya tambaye shi yaushe za a daina Izzar So, wai baya kishin musulunci. Saboda shi bai san, totally ma saboda shi ba shi da tunani. Wai duk wanda ya tambayi yaushe za a daina Izzar So bai kishin musulunci. Daga cikin dalilin da ya kawo shine wai bai san adadin mutanen da suka musulunta ta sanadiyar fim ɗin Izzar So ba. Wajen lissafi ya lissafo mutum biyu ne ko mutum uku ne ko wani abu mai kama da haka. Shi duk gani yake yi kamar wannan fim ɗin nasa kamar wani fim ne wanda aka masa wahayi ya zo yake tsara shi. In ban da shirme da hauka da gidadanci babu wani abin da yake cikin wannan fim. Kawai don suna kawo ayoyi da hadisai suna yi musu fassara, fassara irin wadda suka ga dama. Shi kenan suke ganin cewa wannan fim ɗin nasu wani fim ne na a zo a gani. Wanda wannan fim ɗin na Izzar So fa, idan yin shi yake so ya yi yadda addinin yake, me haɗin ma musulunci da fim yake magana wai ba a kishin musulunci? So mu ajiye wannan magana a gefe tunda wannan magana ta daɗe. Kuma har yanzu mu ba mu ji ya zo ya janye ta ba. To ajiye ta a gefe. Yanzu ana magana akan makomar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ce kaza, waɗannan su ce kaza. A cikin shirin shi da yake yi, sai ya amfani da wani lokaci ya sa kyamara yake bayani game da wannan abin da yake faruwa. Ba wannan wai muke so mu ji ba, ba kaza, ba kaza, ba kaza ba, har da wani kuka na ƙarya na iskanci da yake yi. Idan har da gaske kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin, ka fara gyara abin da kake kai na wannan iskancin na fim, ka fara gyara shi. Saboda a cikin fim ɗinka ana yin tabarruj. Allah kuma ya ce wala tabarrajina tabarrujal jahiliyatul ula. Allah ya hana wannan tabarruji. Ana yi, ana cakuɗuwa da mata da maza. Wannan abin da kake, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai goyi bayan ka? Manzon Allah ba zai goyi bayan ka akan wannan abin da kake ba, amma wai kai ne ka zo kake tsoma abin da baka da ilimi akan shi, jahilin banza. Baka da ilimi akan abu wai ka zo kana tsoma baki. Daga cikin bayanin da yake yi, an yi duniya da lahira dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ma da kake magana wai an halicce ka dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ce wadda idan mutum ya yi ta, kai ka tabbatar da riƙaƙƙen jahili ne in mutum ya yi wannan maganar. Mafi yawan mutane in aka zo ana magana cewa ba a halicci duniya da lahira dan manzon Allah ba, Gani suke kamar an tauye shi, gani suke kamar rashin soyayya ce ta sa ake gaya masa haka. Abin da ya kamata mutane su gane shine, shi addini da hujja ake yin sa. Abin da ka faɗa, kawo mana hujja. Idan Allah ya halicci duniya da lahira don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi zai sanar mana cikin Qur'ani. Idan bai zo cikin Qur'ani ba, tunda shi ma hadisi yana daga cikin wahayi, wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bakin shi zai faɗa. To Allah bai faɗa ba, manzon Allah bai faɗa ba, amma saboda baƙin jahili ne, tantirin jahili ne kai, ka zo kana maganan nan. Mutum ya magana kuma a ce baya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina Allah ya ce yayi duniya da lahira dan annabin Muhammad salawatu rabbi wa salamu alaihi? Duk da girman darajarsa, Allah bai taɓa yin halitta wadda ta kai girman manzon Allah ba, bai taɓa yi ba kuma ba zai yi ba, bai taɓa yi ba, ba zai ba. Shine khairu khalqillah, shine khairu khalqillah. Amma Allah bai faɗi cewa yayi duniya da lahira dan manzon Allah ba. Allah ya halicci mutum da aljanni, wa ma khalaqatul jinni wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta min. Amma saboda baƙin jahili ne kai, wai ka zo kana magana wai kaza da kaza kaza kaza, saboda jahili ne kai. Mu koma cikin magana ka. Kai wannan abin da kake yi, ka zo kana wannan magana da kukan ƙarya da kake yi, idan da gaske ne soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ta sa kake yin wannan abin, me ya kawo kiɗa? Me ya kawo kiɗa cikin wannan bayanin naka? Ai kiɗan nan na cikin shirin ka da kake na Izzar So, a cikin shirin yake. Da ka yi bayani kaza da kaza, sai a sako shi. Wa ya kawo wannan abin? Ai kiɗa ne kuma waƙa ce. Me haɗin manzon Allah da waƙa? Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Ba mu sanar da shi waƙa ba, bai ma dace daman ya zama mawaƙi ba. Ba abin da ya haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waƙa. Ko hatta waƙoƙin da za ku ji ana cewa an yi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake raye, wanda ma wani sa'in yake sa a rera masa, na Hassan bin Sabit ne. Waƙe ne wannan, ba wani abu wanda yake na ƙetare iyakar Allah. Tauhidi ne tsantsa a ciki in ka ji, ba a yin guluwi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbata lokacin da mata suka zo suna irin bikinsu na mata haka, suna ta waƙe irin nasu, manzon Allah bai ce komai ba, bai kula su ba. Daga ciki sai wata take cewa wa fina rasulillahi ya alamu ma fi gadi, cikin mu akwai manzon Allah ya san me zai faru gobe. Manzon Allah ya ce a'a, ya tsayar da ita. Saboda me? Ta tsallake iyaka, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Amma kai nan ka zo kana bayani akan abin da ya shafi addini, ka zo kana saka taken Izzar So. Me ya kawo wannan? Me ya kawo wannan? Mu kiran da muke ma, ka fita daga harkar da babu ruwanka. Shirin fim ka sani, shi ka iya shiryawa. Je ka ci gaba da shirin fim ɗinka, ba wai daidai ba ne ba shirin fim ɗin. Amma tun da shi ka fi iyawa, je ka ta yin abinka. Amma magana ta addini, kar ka sake ka sa mana baki a ciki. Kar ka ƙara sakewa ka sa wa mutane baki a ciki. Saboda ba ka da alaƙa da ilimi ta kusa ta nesa, baƙin jahili ne kai. Wannan shine abin da muke so mu gaya maka. Wannan a hirɗinka kar ka sake shiga. Kai har kana da ilimin da zaka zo ka dinga magana akan addini? Ku yi haƙuri jama'a, na zafafa. A nan nake cewa wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.